Darasin Rayuwa, shirin da ke tattauna muhimman hanyoyi na inganta rayuwa da kuma alaƙar zamantakewa, wanda Abdullahi Ashwar.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da wannan lokaci, sannu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri mai taken Darasin Rayuwa. Kamar yadda muka sani, Darasin Rayuwa shiri ne da ke kawo mana abubuwan da suka shafi rayuwa, yanda mutum zai gina kansa, ya gyara kansa, ya gina mu'amalarsa da sauran al'umma, al'umma ta fahimci hanyoyin zamantakewa da haɓaka kanta, sannan a gano matsaloli da kuma yanda ake warware matsalolin. Muna kan wani babi ne na farko a cikin wannan shiri, wani maudu'i mai taken yadda zaka zama mutumin kirki. Mun yi wasu shirye-shiryen a baya, har ma mun fara kawo waɗansu matakai da mutum zai zama a mutumin kirki idan ya bi su. A yanzu insha Allahu za mu ɗora. Mataki na gaba shine ɗaukar matakin gyara a hankali da kaɗan-kaɗan. Ɗaukar matakin gyara a hankali da kaɗan-kaɗan. Me haka yake nufi? Idan mutum yana so ya zama mutumin kirki, ba wai gaba ɗaya zai fara abubuwan kirki ne one time, irin lokaci ɗayan nan kawai ya ce shi kenan ni na zama Ustaz, na zama mutumin kirki, kawai sai ya fara. Ba haka. Yana da a cikin mutanen da za su yi haka, a dai hasashe na, a mutane 100 da za su yi haka, mutum ɗaya ne zai tsallake ko biyu. Baya yiwuwa ka saba aikata abubuwa na banza ka ce to shikenan na yi zuciya, ai gobe gaba ɗaya zan daina duka. In abu 10 kake aikata na banza ka ce dukansu gobe na daina one time, da yawa ba zai yi su iya ɗorewa da wannan ba. Sai dai ka fara rage, ce to tunda ina aikata abubuwa 10, bari rage biyu gobe. In ka ɗan yi sati ba ka iya yin biyun, sai ka ce barin rage su zama uku ko huɗu ba na yi. A wayi gari sai ka wayi gari cewa ka dawo in da laifuka 10 kake aikata sun dawo gaba ɗaya ma ba ka yi, sai dai kuskure da zamiya ta ajizanci da ɗan adam. To shine abin da ake nufi da kaɗan da kaɗan. Idan kuma wani ayyukan kirki kake so ka riƙa aikata wanda da ba ka yi, kana so ka dawo mutum mai ƙwazo, kana so ka riƙa karatun Qur'ani, kana so ka riƙa yin wata ibada, a'a, makaranta ce da baka zuwa, ko baka zuwa da wuri, ko kuma baka yawan karatu, sai shi ma ka fara shi da kaɗan da kaɗan. Da abin kanka ce to shikenan ai abubuwa 10 da bana yi duka zan da ina yin su, ɗauki ɗaya ka fara ko biyu, ka saba da shi sai ka ƙara, ka saba sai ka ƙara, ba a waye gari ba sai ga kame ka ƙware, ba ma ka jin abin a matsayin jidali. To amma in dai ka sa a ranka cewa wai za ka iya gyara one time ɗin nan lokaci ɗaya, yana wahala. Abin da yake faruwa da dama suna iya farawa, sai ka ɗau wani lokaci sai ka ji kai matsi na takura, dama haka ake ji kai, sai ka ce kai, daga nan zuciyarka ta fara yama gaskiya abin da ya fi ƙarfi na ba zan iya ba. Haka wannan salihanci haka yake, nagarta haka take, ustazanci haka yake. Ko sai ka ce bari rabu, ko sai ka yi watsi da komai ma, sai ka ji ka dawo gidan jiya, ka dawo lalatacce irin da, sai da ka matse kanka ne one time. Zuciya ba za ta iya karɓar wannan lokaci guda ba. Ko sanda addinin musulunci ya zo, ai da zuwan addini ba ta aka yi an haramta muku kaza, an haramta muku kaza, a'a. Farko me ma aka fara sa mutanen su fara ma samun tauhidin ma, su fara yarda da Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine abin da aka fara, su fara yarda Allah ɗaya ne, su fara kaɗaita shi. Kafin ma ba ma sallah ba ma waye duka a lokacin nan ka fara samun imanin, ana ƙara samu addinin yana ƙara ƙaruwa. Sai a ce to yanzu za a yi sallah, za a yi giya ma da aka tashi haramta ta farko ai ba a ce haramun bace, sai da aka ce a cikinta akwai cutarwa akwai amfani, amma a cutarwa ta tafi amfanarwa ta yawa. Aka zo aka ce idan mutum ya sha giya kada ya zo masallaci ya sallah. To haka har aka zo ƙarshe aka haramta ta gaba ɗaya, saboda me? Abin addinin ya riƙa shiga a hankali a hankali ta yadda za a samu mai gamsuwa. Ko Alƙur'ani ba a sauko da shi lokaci guda ba da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah yana da ikon da in ya so zai ya sauko da Ƙur'anin lokaci guda bayan da za a yi. To amma saboda ya tabbatar da al'amura ga duniyar, ga annabin, ga muminai, su samu abin fahimta, su gane aukuwa, su samu ma asbabun nuzul yadda za su ƙara fahimtar addinin. Sai Allah ya ce me? Kamar yadda yake cewa wa qalu laula nuzila alaihi alqur'ana jumlatan wahida.
Me yasa ba a saukar mai da Qur'ani a dunkule ba, lokaci guda a dunkule? Sai ya ce kadhalika linuthabbita bihi fu'adaka, mun yi haka ne domin mu tabbatar da zuciyarka akan sa, warattalnahu tartila, sannan muka rarraba shi daki daki. To haka gyara yake. Duk wani gyara kar ka ce zuciya za ka yi, ba da ci da zuci ake abu ba. Wannan shi ake kira da ci da zuci. Na yi zuciya, to shi kenan, ai bari in yi. Ba ya yiwa. Fara da kaɗan da kaɗan, sai dai kaɗan ɗin naka karye yawa. Karka ce ai an ce a gyara da kaɗan, saboda haka ina laifi 100, to shi kenan ɗaya zan fara gyara, sai na shekara ɗaya ina gyara ɗaya. Ba haka ba ne. Ka ɗauki matakin ya kasance dai kana yi, kana yi da zuciyar, kana gyarawar, kana samun ci gaba. Bari in baku wani misali. Yanzu misali a ce bari ma ba da misalin ta siga wani labari. Akwai wata rana wani Alhaji ya ɗauke ni a motarsa. To motar tasa da AC, ina jin daɗin AC nan muka taho, mun daɗe muna tafiya a cikin motar, katsam kuma sai na zo inda zan sauka. Ina fitowa, da ke lokaci ne na zafi, na fito daga cikin motar nan AC, ko ga rana fau, sai na ji ni kamar a ce a jahannama saboda tsananin zafi. Me yasa? Farar ɗaya na fito daga cikin sanyi na faɗa cikin wannan. To kwatankwacin haka ne idan za ka yi gyara. Farar ɗaya ka fita daga cikin wani yanayi ka shiga wani baya yiwa, sai ka ji shi ya takure ka. Ƙarshe takurewar ta haifar ma da wasu matsalolin, gyaran ya ƙi yiwa. Akwai kuma ranar da ni da wani abokina muna aiki na fenti a can wata ƙololuwar sama. To mun fara aikin ne tun irin safiya safiya, kamar ƙarfe 9, 10, rana ba ta yi zafi ba, muna ta aikin, amma har ƙarfe 1 na rana, ƙarfe 2 na rana ta yi, wannan zafi bai sanya mun ji takura sosai ba. Me yasa? Sai muka gane saboda tuntuni muna cikin sa ne, da kaɗan da kaɗan zafin ya riƙa ƙaruwa. To yayin da yake shigan mu da kaɗan, ba ma jin ya zame mana takura, sai muke jin shi a matsayin kamar an saba da shi. To shi haka gyara yake. Duk abin da zaka shige cikin shi, ka riƙa shigar shi da kaɗan da kaɗan. Haka duk abin da zaka fito daga cikin shi na mara kyau, ka fito da kaɗan da kaɗan. In kana haka, sai ga ka wayi gari ka zama mutumin kirki. Littafi kake so ka karanta, kar ka ga wasu suna iya karanta littattafai, kaga ce ai ni ma tunda na ji wasu suna cewa duk shekara na karanta littafi 100 da kaza, ni ma sai na iya. Da ba a karanta littafi, fara koyan duk shekara a karanta littafi biyu ma ko uku. Kaga kenan wataƙila ko kullum shafi 2 kake karanta da littafi, haka kana ƙara yana zama shafi 10 a haka, to sai ka wayi gari kana yi. Ba a yi wa gyara bagatatan irin farar ɗayan nan. Ya kamata mu fahimci wannan. Sai abu na gaba shine gujewa zama haka kawai ba tare da yin komai ba. Gujewa zama haka kawai ba tare da yin komai ba. To shi zama haka kawai ba tare da yin komai ba yana janyowa mutum ya ji murade-murade na aikata abubuwa marasa kyau, ce ai ni dai ba abin banza nake yi ba, na zauna ne haka kawai dan dai ba na yin na kirki, a ba shi yake nufi ina na ba. To wallahi sai ka fara na banzan nan. Ba a zama tsaka-tsaki, ba a abin kirki. Ka himmantar da kanka, ka shagaltar da kanka ga ayyuka na kirki, in ma neman kuɗinka ne, kyautata mutane, karance-karance, kallon abin da zai amfane ka, duk ka himmantar da kanka. Kakka ce ni na zauna ai kawai ba, nan za ka fara saƙa tunane-tunane marasa kyau. Shi yasa ai tura suka ce an idle mind is the devil workshop. Zuciyar da take ba ta yin komai, to ma'aikatar shedan ce, masana'antar shedan ce. Nan shedan zai samu dama ya ce yauwa daidai, daman tunda baka komai bari in kawo ma aiki na. Tunda ai ita dole shi mutum sai ya tunani. In dai baka komai, to dole tunani sai ya zo ma. Sai da zaka tabbatar da dole sai ka yi tunani, ko a bacci kakan yi mafarki, mafarki ba tunani ba ne? To mutum baya iya zama baya komai. To idan ka ce ba zan yi komai ba, kaga ba ka da control akan irin tunaninka. Tunani kuma shine tushen halayya. Kaga tunanin sai yake yi zama na banza, na shirme, daga nan sai ka fara aikata ayyukan shirme. A Malam Adamu Ali Kiyawa ya taɓa rubuta a cikin littafinsa na Birgimar Hankaka cewa idan ka zauna baka ciyar da ƙwaƙwalwarka da abincin da ya dace, to za ta ci mara kyau, ta tunani wanda bai dace ba. Baka karance-karance littattafan da za su amfane ka, ita ƙwaƙwalwarka dole sai ta yi tunani. Ba neman ilimi kake ba, ƙwaƙwalwarka kuma dole sai ta yi tunani. To kamar ita ƙwaƙwalwa kamar gona ce, in ma ka je kai mata shuka da kanka ka girbi yabanya mai kyau irin wacce ta dace, ko kuma ka ƙyale ta Hakukuwa su taru a ciki da wane ne da ingiric duka su cika gonan nan wanda ba su kake so ba da datti. Ita dole sai ta tsiro da abu, da wanda ake so da wanda ba a so da mara kyau, duk tarkace haka zai cika gonan nan da gutsatsari da wane ne. To amma idan ka kiwata ta, ka sa abin da ya dace, shine za ta fita da abin da ya to haka ƙwaƙwalwa take. Ka sa mata abin da ya dace, kar ka ce ai na zauna bana komai, to tunanin banza shi zai shige ka. Wani ɗalibi ya taɓa wani malami tambaya, ce malam da Allah yaushe ne lokacin da baka komai, ina so in same ka? Sai ya ce to babu. Sai ɗalibi yake mamaki, ya ce ai ni ba lokacin da bana komai, duk sanda dai ka gan ina wani abu ne, sai dai ka tambaya wani lokaci ne zan iya baka dama, nake da ƙarancin ko ayyuka. Amma ba a so mutum ya zauna baya ko idan ka zauna ma ka ji baka da komai ba abu na ko huta kake, yayin da kake huta yi ƙoƙarin ka fara sarrafa kanka, kai tunani mai kyau, tuno lahirarka, tuno yadda zaka aikata abubuwa masu kyau, kai yi tasbihi, yi istighfari, yi salatin annabi. Duk amfanin zikiri, me amfanin zikiri idan ba za ka ke yin shi a lokacin nan ba? In ka zauna ba komai riƙa yin wannan, za su amfane ka, za ka amfani lokacinka, kuma zai saita ma tunani ga abu mai kyau, ba wai ka riƙa tunanin shiririta ba. To zama ba komai shi yake janyo matsaloli. Akwai wani labari ma da Rupert East da Alhaji Abubakar Imam suka taɓa rubuta a cikin littafin Ƙaramin Sani Kukumi. A labari ne na wani mutum jirayi yana aikata laifuka. Yayi yayi ya daina aikata laifukan nan ya kasa, da zarar ya fara daina sai dawo. Sai dawo ya samu sarki ya ce sarki ina neman a taimaka min a bani magani in daina aikata laifi. Ni ne fasadi, ni ne wane, ni ne wane, ni ne sata. Sai sarki ya ce to shikenan. Ya ce a kawo ƙatuwar kwatanniya, irin ƙaton bahon nan ne, sai ya ce a cika da ruwa, aka cika, aka tuɓe mai riga, aka mai gammo, aka ce ɗauki kwatanniyan nan ya zaga da ita su je kasuwa su dawo. Aka kira hauni da shamaki, aka ce idan ya tangal-tangal ruwa ya ɗiga a shauɗa mai bulala, gashi ba riga a jikinsa, idan kuma ruwa ya kelaye da yawa a filla kansa. Saboda haka sai ya riƙa tafiya a hankali a hankali. Aka ce sannan kuka je kaga inda ake dandalin ku na sharholiya, ana ta garaya, ana raye-raye, ana kaɗe-kaɗe, ana waye, yau mutane nawa ka gani, wace irin waƙa ake rera a gurin? Yace to abin ma ni duk hankali na bai kai kana. Sarki ce to me yasa? Yace ai hankali na gaba ɗaya yana kan wannan kwatanniyar da ruwan yake ciki, ba na so a samu kuskure wani ruwa ya ɗiga in shiga matsala. Sai ya ce to wannan shine maganinka. Ai kamar yadda ka mai da hankalinka kan wani abu, ka riƙa tunawa haka rayuwarka take, ka sa wani abu a gabanka, ka sa tsantseni wajen kiyaye shi, ba ma za ka riƙa tunanin duka aikata wasu abubuwa marasa kyau ba. Kana tunanin mutuwa za ta iya cimma, saboda haka za ka aikata abin da ya dace kafin mutuwar. Kamar yadda kake tsoron kada a shamaki ya fille kanka, kana tunanin za ka iya faɗawa cikin matsala, saboda haka za ka ke kiyayewa kar ka aikata abin da bai dace ba, ka mai da hankali wajen sana'a, ka neman kuɗin, ka gina burukan rayuwa, ka aikata ayyukan alkhairi. Kamar yadda kake tsoron kada hauni ya tsula ma bulala, za ka kiyaye waɗannan matsaloli. To haka rayuwa take. Amma in dai ka zauna baka mai da hankali kan wani abu mai kyau ba, to dole marasa kyau su yi tarin jayarka. Shine zaka ga kana ta tunane tunanen abubuwa na shirme. Idan kai busy da abubuwa zaka fi tunani mai kyau. Me yasa misali a irin zamantakewa ta al'ummar mu za a ga a so tari idan ka samu dandali, a yi haƙuri zan faɗi wannan magana za ta ɗan yi zafi, idan ka samu dandali na zamantakewar mata za a ga sun fi maganganu marasa dacewa, sun fi tunane-tunane marasa kyau, sun fi aikata abubuwan da ba daidai ba. Sai da yawa ba su sa wani abu a gabansu da suke yi ba. Da yawa mata ba su sa wani buri a gabansu da suke ƙoƙarin cika ba, wani aiki ba, wani abu da ya ɗebe musu hankalin rayuwa, kawai suna rayuwar ne. To maza su ne suke da tunanin wannan, maza su ne suke cikin busy da shagulgulan shugul na rayuwa na sha'anoni, sai da haka ya ma tsaya wani tunanin shirme ma ba zai ba, wani abu mara kyau ya fusge shi ma ba zai ba. Amma mata suna daman nan a cikin irin wannan al'ummar sun fi, shi yasa za a ga suna da wannan. Da za a sayar mata sosai, a ba su ilimi, a shagaltar da su, a sa su wajen tsantsani, kula da tarbiyya, su zamo malamai, su zamo likitoci, suna irin wannan kula, ba za ka ga cewa suna yawan tunane-tunane ire-iren waɗannan ba.
Aƙalla za a rage abin da kaso 80 cikin 100. To in dai mutum yana so ya zama mutumin kirki, sai ya daina zama baya komai. To idan muna son mata ya musu zama mutanen kirki, lalle ya kasance mun shagaltar da su da wani abu. Kada ya zama ba sa komai. Bayan mun ce lalle mata kasi zaman aure su je su fita su yi aiki ba, ba haka muke nufi ba. Ya zamana a gidan nasu ma suna da abin da suke yi na sha'anin gidan da yake ɗauke musu hankali. Ba iya su shara su girki su koma su kwanta ba. Iya tarbiyyar yara, da yawa wasu ba su san cewa tarbiyyar yara tana buƙatar a zauna da yaran a riƙa hira mai kyau da su ba, a riƙa musu nasiha ba, a riƙa ba su labarai masu daɗi, a riƙa zauna a kira su a koya musu karatu ba. Da yawan wasu iyayen ba san wannan ba. Abin da suka sani, ku riƙa yara tuwo ko shikenan, ku fita waje, ku je ku yi wasa a waje, ku tafi yawo, ko kuma ma kun dame ni, kai Allah sa hutu ya ƙare a mai da ku makaranta, shikenan an yi an gama, a mai da mutum makaranta, shikenan. Wasu uwayen ba san su zauna da yaran su riƙa musu nasiha ba. A kaga sun zauna da yara ana wani abu, kallo ne, an kunna kallo series ne, an kunna ana kallon series a wani shine dai mafi yawan abu na, ko kuma an tafi biki tare. Amma a zauna a nutsar da yara, a musu nasiha, a gaya musu ya rayuwa take, a nuna musu abin da ya dace, a koya musu yadda za su yi sallah, a koya musu yadda za su yi mu'amala da abokansu, a koya musu karatu. Duk uwaye ya kamata a ce suna ware awanni masu yawa. To amma ala sa akwai wanda suke ware awa 1 kullum na yi wa 'ya'yansu wannan. Kamata a ce ana ware kamar awa 3, 4 don yi wa yara wannan a kullum. A siyo ma wani littafi a riƙa karanta musu shi, littafin da zai amfane su na wasu nasihohi ko ma na wasu labarai da za su ɗauki wasu darussa masu mahimmanci a kai. Uwa ta siyo ta zauna da yara ta riƙa karanta. In ta shagala da irin waɗannan abubuwan, ba za su shagala da wani abu mara kyau ba. In ma wata 'yar sana'a take haɗa da shi a gidan, tana haɗawa, hankalinta yana tafiya kan nan, aƙalla ba za ta ke tunanin makamancin wannan ba. To yana da kyau mu gane cewa matuƙar mutum zai shagaltar da kansa da ayyukan alkhairi da wasu abubuwa da ya sa a gaban shi, tunani mara kyau ba zai zo masa ba. Amma matuƙar zai zauna haka kawai, zai ta gani yana zama mutumin banza, ya rasa ta yaya, me yasa, ya ta tuhumar kansa kuma ya kasa gyara. Allah ya sa mu dace. Sai kuma abu na ƙarshe, mataki na ƙarshe, wanda shine mataki na shida da za mu magana a cikin wannan babi na zama mutumin kirki, shine neman nasiha, wa'azi da faɗakarwa. Neman nasiha, wa'azi da kuma faɗakarwa. Mutum a karan kansa ya riƙa neman a yi masa nasiha, ya riƙa neman ya saurari wa'azi, ya riƙa neman ya ji faɗakarwa. Duk zai iya ta matakai. Mutanen da ya san sun fahimci rayuwa, sun fahimce shi, ya je ya ce, ku bani shawara, ku min nasiha akan kaza. Ko wani malami ne a layinsu, ya je ya tambaye shi, malam, yana da matsala ta rashin haƙuri, da Allah a yi min nasiha, ya za in raba kaina da rashin haƙurin nan? Ina da matsala ta yi wa mutane hassada da ƙyashi, ya za in raba kaina da wannan? Ina da matsala ta yawan ɗauke-ɗauken abin mutane, ina da matsala ta mutuwar zuciya, ina da matsala ta rashin iya karatu, ina da matsala ta yawan jin kasala idan na zo zan yi abin kirki, a bani shawara, a min nasiha. Kana yawan neman wannan, yau da gobe an gaya ma, an gaya ma, an nasihantar da kai kusa da kusa, an baka shawarwari, ka faɗi matsalolinka, an duba ma yadda zaka gyara su, sai ka wayi gari ka zama mutumin kirki, baka da tarin matsaloli irin waɗannan da za a ga kawai irin matsalolin nan da kawai ka rasa yadda za ka yi da su ɗin nan. Kuma kana karanta a littattafai ko ka ji wasu abubuwan har a intanet ma ana samu. Wasu malaman da zaka nemi nasiha ta su, ko a intanet zaka iya samun su, sai a tattauna. Wani abun littafi na intanet, sai ka ga littafi ne ya magana akan haƙuri, kai kuma kana da matsala ta rashin haƙuri, sai ka je ka sai wannan littafi a intanet ka karanta shi, ka sai akan haƙuri, sai ka ji ka ƙara gamsuwa. Wani abun ko da baka da matsalar shi, ka riƙa yawan sauraron wa'azi a kansa, zai ke ƙara ma ta yadda idan wata ran ka tsinci kanka a cikin matsalar, za ka yi saurin sanin yadda za ka gyara. Amma dai nasiha da tafi ita ce matsalar da ake ciki da ake son warware ta. Idan ka je da za a warware ta, sai da lokacin za ka yi aiki da ita, aikin da ita ba zai sa ka yi saurin mantawa ba, sai ya ga ya fi saurin zauna ma. To lalle idan mutum yana so ya zama mutumin kirki, cikamakin kasancewarsa na kirki, sai yana irin neman nasiha nan, yana zama inda ake yin nasiha, yana ƙoƙarin sauraron wa'azi daga malamansa, sauraron faɗakarwa, karance-karance abubuwan da za su tunatar da shi su mai nasiha, sauraron abubuwan da za su tunatar da shi su mai nasiha, littattafai ne duk ga su nan, kallo da zai amfane shi ya nasihantar da shi, duk abu ne mai kyau da zai je ya ta yi, yana shagaltar da kansa, yana ƙara tabbatar da shi akan ƙadami na kirki.
Amma duk yanda mutum ya kai ga zama na kirki, matuƙar ko ba zai ke sauraron wa'azi ba, kuma yana zaune a cikin mutanen banza, ko kuma yana yawan gilmawa ta cikin su, hulɗa tana haɗa shi da su, za su fara tasiri. Ko da ba su mai da shi mutumin banza cikakke ba, za su rage mai ƙarfin nagartarsa. To wannan shine matsalar da ake gudu. Gwara in kana zama managarci, ya zama na kullum nagartarka ƙaruwa take, ba baya take yi ba. To amma za ga na ga mutane da yawa haka, wasu kama daga cikin ɗalibai da abokai da mutane da na musu sani, wani za ga da nagartar shi ya taso, sai wasu abubuwa su faru, sai ga sun rage masa nagartarsa. Sun rage masa nagartarsa, nagartar shi tana ƙasa, kai ta mamakin me ya faru. To wani abubuwan duk irin waɗannan abubuwan ne suke taruwa, ko yana zama baya komai, ko baya yawan sauraron wa'azi da nasiha, kuma yayin da a cikin al'umma musamman irin tamu baka rasa mutane da gasu nan dai gasu nan dai, kuma ana irin giggilma a tsakaninsu, ana hulɗa a makaranta, wajen aiki, da cikin gari da makota gaba ɗaya. To idan ana haka sai ga ba a samun gyaruwa, mutanen kirki suna ƙara rage nagartar, suna ƙara yo ƙasa. Wani lokacin sai ƙasan ya yawa, su a karan kansu za su fahimci haka. Wani lokacin sauran mutane, mutanen kirki da suke zaune tare da su ma su fara fahimta, su ce kai, wani fa da ba haka yake ba, ya fara ragewa, ya fara dawowa, ya fara zamewa akan ainihin kadaminsa. To Allah ya kiyashe mu. Waɗannan matakai guda shida yanzu zan ƙara maimaita su cikin bita. Aka ce na farko shine fahimtar zubin halayyar ɗan adam, wanda shi zai sa mutum ya gane cewa waɗanda suke aikata kirki suna danne sha'awar su ne su aiki da hankalinsu wajen yi. Na biyu shine sanin amfani ko illar aikata kowane aiki. Idan aikata kirki ka san amfaninsa, za ka fi gamsuwa wajen aikata shi. Idan aikin banza ka fahimci illarsa, za ka fi gamsuwa wajen gudun aikatawa. Na uku aka ce tantance mu'amala. Idan kana tantance wanda kai za ka yi mu'amala da su, kana zama da mutanen kirki, za ka fi kiyayewa. Wanda a ƙarƙashin shi muka ce akwai lura da waɗanda za ka riƙa saurara, da lura da suwa za ka fi zama a cikinsu, da kuma lura da waɗanda za ka riƙa a matsayin abin kwaikwayo. Sai abu na huɗu muka ce ɗaukar matakin gyara a hankali da kaɗan kaɗan, wanda idan ka fara hakan ne zai sa ma ka saba kake yi, sai da bai ci ƙarfin ka ka fara abin fara ɗaya ba. Sannan muka ce na gaba gujewa zama haka kawai ba tare da yin komai ba, wannan shi yake janyowa abin banza, tunanin banza ya shiga ranka, haka aikata abin da bai dace ba. Sannan na shida muka ce neman nasiha, wa'azi da faɗakarwa, wanda shine zai ci gaba da ɗora ka a hanya, yana tabbatar da kai, yana ƙara gyara ka. Waɗannan su ne, muna fatan za ku yi amfani da su yanda ya kamata. Allah ya ba mu ladan abin da muka yi daidai, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace, sai mu haɗa shiri na gaba. Ma'assalam.
Shirin Ashwar 360 TV ƙarƙashin jagorancin kamfanin Ashwar Media.